Kai mun magana da ƙarfi. Menene sunanka?
Sadiq Jibrin.
Na?
Sadiq Jibrin.
Shekarunka nawa?
36.
A ina kake da zama?
Hotoro 'Yan Dodo.
To kai da farko ma mutane za su yi tunanin cewa kamar ma ko kana da taɓin kai ko hauka ko kuma shaye-shaye. Kana shaye-shaye?
Ba na yi.
Eh?
Ba na yi.
Taɓin kai fa, rashin hankali?
Ban da shi.
Ka taɓa yin hauka irin wannan a baya?
Ban taɓa ba.
To ba mu labari, a wannan mutum ya kuke da shi?
Supervisor ne.
Na'am, a ina?
A Kitco.
Na'am.
So ranar Lahadi na kira shi sai ya zo, batun offer ta samu. Na zo muka gama shi a gaban Muhibba, daga nan muka gangara muka je gidana a Hotoro 'Yan Dodo. Muka je gidana muka shiga muna hira. Dama a waje akwai su wasu mutane guda biyu, Ahmad da abokinsa. Su suka shigo bayan minti 10.
Ina jin ka.
Sai suka shigo, sai aka zo aka ɗaure shi. To garin kokuwan ne na zo har ya sa hannuna ya gatsa ya saki sanda ya cire yatsun.
Gaba ɗaya?
Eh, ba farce. Shi ne je kemis aka cire mu. Bayan mun gama hakan sai muka sashi.
A tsaya, me kuka yi masa a gida?
Mun daddake shi ne.
Da me kuka daddake shi?
Da taɓarya da kuma Da kuma ka taɓarya nan.
Na take? To, da kuma me?
Da kuma ƙarfe.
To kai nawa nawa ka karɓi kuɗin sa?
3 million.
Da zimmar me?
Sa masa offer.
A ina?
FIRS.
To matarka kuma ina take a gidan a lokacin da abin ya faru?
Lokacin na kai ta bakin titi, na ce mata za mu je anguwa, amma na yi mantuwa sai na bata a gaban.
Me yasa ka aje ta bakin titin?
Saboda plan ɗin da muke da shi.
Plan na me kenan?
Na cewa za mu
To ya kuka yi da shi bayan kun masa wannan duka?
Sai muka ɗauke shi a motansa, muka sa shi a boot, aka kai shi Western Bypass.
Ina motar?
Ga motar na bayana.
Ya kai da ita kuma bayan ka jefar da shi a can?
Sai muka je muka ajiye ta a wata gareji. Muka yi ta a wata gareji da ke anguwa.
To kai in tambaye ka.
Yasa.
Me kai ka ga aikata wannan aika aika?
Son zuciya.
Son zuciya.
Yasa.
Allah ya kiyaye.
Amin Allah.
To kai yanzu me ka san hukuncin wanda ya irin wannan abin da ka aikata?
To hukunci na gaban alkali da shari'a.
Me hukuncin wanda yake son kai?
Wanda kisan kai?
Eh.
Kisa.
Ka shirya mutuwa kenan. To kuma kamar yadda kuka ji da ya amsa, mu da 'yan sanda a cikin ikon Allah za mu gudanar da binciken da ya kamata. Mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano, CP Muhammad Usaini Gumel, ya ba da umarni da zarar an kammala binciken za a gurfanar da shi a gaban kotu da wannan manya-manyan laifuka da aka aikata, wanda ciki akwai kisan kai. Akwai wani magana da za ka yi ne na kana kamar daga hannu?
Akwai.
To wani magana kake so kai?
Magana da zan yi shine, duk inda Allah ya bar mutum ka tsaya nan. Nan ne Allah ya so ya ganka.
Na'am.
Ka cire idonka daga kan abun wani.
Kai kana ganin me kai ka ga wannan shiga wannan yanayi?
Son zuciya.
Son zuciya. Da to me kai ne da kuɗin gaba ɗaya, da kuɗin motar da shi wancan kuɗin?
Babu, because astagfirullah, alhamdulillah, ni ma ina da nawa rufin sirrin, so son zuciya ne.
Allah ya kiyaye.
Amin.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Ibrahim Yunus, shugaban cibiyar bada magani ta Sha'aban, wanda muka kware wajen bada maganin HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekara nawa ya a jikin mutum. Muna bada maganinsa kuma ana warkewa cikin wata 2 cikin ikon Allah. Sannan kuma cibiyar Sha'aban ba ta saya a iya bada maganin HIV ba. Muna bada magani akan matsalar ciwon koda, hawan jini, hepatitis A, B, C, diabetes, duk muna ba da maganinsa kuma cikin ikon Allah ana warkewa. Sannan kuma muna ba da maganin sanyi, infection gonorrhea, musamman a ɓangaren kankancewar gaba, rashin ƙarfi, saurin inzali ko kuma ɗaukewar sha'awa ko kuma rashin haihuwa. Ina kuma maza masu fama da matsalar istimna'i, wato irin waɗanda suke wasa da gabansu suke fidda maniyi. Wannan yana haifar da babban matsala a jikin ɗan adam, yana haifar da kamar irin rashin haihuwa ko kuma yawan mantuwa, yawan kasala, ciwon baya da dai sauransu. Kuma muna da ingantattun magunguna akan matsalar iska ko kuma irin farfadiya, mafarkai, ko kuma mace ta kasa samun miji, ko kuma mace ta kasa samun haihuwa ta fannin iska, duk muna ba da maganinsa kuma cikin ikon Allah ana dacewa.
Cibiyar Sha'aban ba saya a iya nan ba, muna aika maganinmu zuwa ko'ina a faɗin duniya. Za ku iya samun mu a babban ofishinmu da ke nan garin Maiduguri, Borno State Tailoring and Fashion Plaza, Mafoni, opposite Tanim Hospital, a saman Beni, shago mai namba 8, ko kuma cikin jihar Kano, SKY Plaza da ke kan titin Zoo Road, kusa da Shoprite, daidai Dangi Flyover, opposite Unity Bank, ko kuma cikin Damaturu Yobe, muna nan a Gujiba Road, Chilla Plaza, shago mai namba B5 a saman Beni. Za ku iya tuntuɓar mu a waɗannan nambobinmu kai tsaye, ko kuma nambobinmu na WhatsApp za ku iya tuntuɓar mu da su. Cibiyar Sha'aban tana alfahari da ku a ko da yaushe. Mun gode.